Hello guys, Assalamu alaikum. A wannan video za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ɓangaren market structure. Normally idan kai kana trading ko kuma kana so ka fara trading, wannan yana daga cikin the most important abu da za ka fahimta. Ko da kana trading ne, ya zama dole a ce ka samu good understanding of abin da ake nufi da market structure. Then market structure akwai har zuwa advanced level abubuwan da ya kamata ka sani. Kind of a market structure akwai abubuwa guda bakwai da zan nuna muku wanda yana da kyau ka sani. But ba duka a wannan video ba. A wannan video za mu fara ɗauka ne daga matakin farko, abin da ya kamata a ce ka sani misali akan market structure a misali basic level. So za mu tsaya a basic level wanda yake fara trading misali, ko kuma a'a za ka fara trading ne, ko kuma baka jima kana trading ba, na tabbatar za ka samu information ɗin da zai sa ka samu good understanding akan wannan market structure ɗin at basic level kamar yadda na yi magana. So da wannan nake cewa kuma idan wannan wani topic ne da kake da interest akai, kai liking wannan video, then mu fara lecture ɗinmu kuma kamar haka. Market structure akwai level level for market structure, akwai advanced, akwai basic. So abin da nake so ku sani a yanzu shine misali ɓangaren basic market structure a karon farko shine abin da ya kamata misali mutum ya fara sani idan yana koyon trading ko kuma lokacin da ya fara trading. Wannan shine overall market movement ɗin. Za a samu misali lokacin da market yake a uptrend ko kuma downtrend ko kuma sideways ranging market, depending on yadda zaka kira shi, consolidation da sauransu. Wannan shine misali uptrend normally, wannan shine downtrend. So za mu yi breaking wa'annan abubuwan in simple way that everyone of you will understand insha Allah. Zan breaking na shi yadda kowa zai fahimta. So wannan shine overall market movement din za mu yi discussing akai. Then abu na biyu, za mu yi discussing akan abin da ya shafi uptrend, then mu yi discussing akan abin da ya shafi downtrend. So first thing first, starting with wannan overall market movement din. Normally once ya zama na cewa kaga misali market tana tafiya a haka, basically so ana uptrend. Misali in kaga ana tafiya a haka, ana a downtrend. In kaga irin wannan abun, shine sideways consolidation kenan. So wannan abun misali da ina so ku fahimce shi, in kaga ana tafiya misali a haka, let's bring example nan. Zan muku example in depth a wannan video yadda kowa zai fahimci abin da nake nufi a nan insha Allah. So normally nan gurin misali wannan shine misali wannan low ne, wannan high ne, wannan low ne, wannan high ne, wannan low ne, wannan high ne. So basically, but yadda zaka kira wannan shine, for instance, nan a matakin farko nan ɓangaren muna da, let's mark out wannan, nan muna da higher high, nan muna da higher low, then nan again muna da higher high, then again nan muna da higher low, then muna da another higher high nan ɓangaren. So abin da nake so misali ku fahimta, wannan a uptrend kenan idan market in tana moving a sama. So duk inda kaga wannan misali HH din a movement na market, yana nufin higher high. Gurin da kaga HL, ana nufin higher low kenan. So normally idan kaga kuma wannan LL din, ana nufin lower low. Idan kaga LH, ana nufin lower high. So idan market tana trading yanzu misali, normally basically in basic level, wannan misali zaman downtrend ne. So muna da lower high, lower low, lower high, lower low, lower low. So wannan shine misali abin da nake so ku sani. So wannan shine misali in kaga market tana wannan misali shine range, sideways kenan, consolidation, depending on sunaye da dama za a iya kiran wannan abun. But kawai abin da ake nufi, market za ta dinga trading ne a cikin wani maybe range ne wanda zai zama da cewa market in bata fita daga gurin mafi yawa ba, kuma bata yi breaking a sama ba, bata yi breaking a ƙasa ba. Zan ƙara muku explaining wannan abubuwan in depth yadda za ku fahimta. So starting with uptrend, normally wannan misali uptrend din, so mu fara da shi. So normally this uptrend, abin da nake so ku fahimta akai shine, abu na farko, nan ɓangaren na gaya muku wannan misali yana zama higher low, wannan yana zama higher high, wannan higher low, wannan higher high. So ya aka yi misali wannan ya zama higher low ɗinmu? Nan gurin Nan gurin normally muna da higher high, sabida misali an fara low muka je high. So wannan part in, let me bring my drawing board muga. Yawwa, bari in saka pen ɗin nan muga. Nan gurin normally da market in take, normally actually nan muna da higher high. Me yasa wannan ya zama higher high? Sabida ya fi last misali zama high. Then aka zo misali lokacin da market ɗin nan ta yo ƙasa, nan gurin muna da higher low. Me yasa ya zama higher low? Nan gurin misali za ka auna, misali ka ce daga nan, for instance, in kun lura wannan misali low ɗin da yake a nan, nan level ɗin da market ɗin ta zo bai kai last low ɗin da yake a baya ba, so shi yasa ya zama higher low. Then nan ɓangaren muna da higher high. Me yasa muke da higher high? Sabida for instance nan gurin normally an samu abin da muke cema break of structure. But normally ina so ka sa a ranka, normally yanzu sabida an samu high ɗin da ya wuce previous one na baya da muke da shi, so wannan ya zama higher high. Then again nan gurin in kun lura muna da wani higher low. Abin da yasa ya zama higher low, following our rule da yake nan gurin, normally nan gurin muna da higher low a baya, sai aka ƙara samun wani misali low point a gurin. Wannan low ɗin da aka samu, in kun lura, bai kai ƙasan last one da yake a nan ba. Meanwhile higher low ne kenan. Then again nan gurin aka ƙara samun higher high. Me yasa aka samu higher high? Sabida misali ya zarce higher high ɗin da muke da a baya kenan. So wannan shine kawai abu da nake so ku fahimta yadda market ɗin nan take. Misali shine muna da low nan gurin, muna da high, muna da higher low, muna da higher high, muna da higher low, muna da higher high. So wannan shine kawai abin da nake so ku fahimta actually akan uptrend kenan. Normally basic, a basic level kenan. Akwai abubuwa da dama da suke gudana a market structure. Duka zan ɗauke ku mu je wa'annan abubuwan, but a wannan video muna duba akan basic abubuwa ne, ka fahimce su yadda suke. So normally kun ga yanzu normally mun discussing akan abin da ya shafi wannan uptrend in. So ina so mu je zuwa abin da ya shafi kuma na gaba, downtrend kenan. Shine abin da za mu yi duba akai. So wannan downtrend yanda abin yake, bari mu ɗauko pen ɗinmu yadda za ku ga abin da nake nufi da kyau. Normally nan muna da normally high, nan muna da low, muna da high, muna da low, muna da high, muna da low. So abin da za mu ce normally actually in order mu yi spotting cewa wannan downtrend ne, normally nan misali za mu ce for instance nan muna da high ɗinmu, so nan muna da lower low, nan muna da higher lower high, then nan muna da lower low, muna da lower high a nan, nan mun yi printing wani lower low. So normally yadda za ka yi identifying wannan misali shine nan gurin misali muna a wannan low point ɗin a nan ko, sai muka samu muka je nan gurin. Abin da ya sa wannan ya zama lower high shine misali muna da wani misali high point a baya, zaman misali muna da high a nan. So nan gurin me yasa ya zama lower high? Sabida misali nan misali bai kai kamar for instance tashi, kamar for instance da a ce ya je haka ya yi breaking wannan ya zama haka ko, so za a ce muna da higher high a nan gurin. But in kun lura bai je ba, sai ya zama da cewa yana ƙasan wannan, so sai ya zama lower high kenan. Then nan gurin na ce again muna da lower low. Me yasa muke da wannan lower low din? An samu price misali ya yi traveling all the way to the down, nan ƙasa ya yi breaking ƙasa misali kenan, ya wuce wannan low point da yake a baya. So sai ya zama da cewa misali yanzu muna da lower low. Then moving on next, muna da misali ɓangaren wannan lower high. Wannan lower high ɗin, abin da ya sa muka same shi, in mun ƙara jan misali kamar line ɗinmu a nan gurin, so za mu ce in kun lura nan gurin akwai lower high previously. Wannan high ɗin da muka yi forming again bai kai wancan misali previous one ba, so shi yasa ya zama lower high. In kun lura wannan lower low da yake a nan ya fi zuwa ƙasa misali bisa da wanda muka baro a baya. Wannan lower low ne misali, sai muka ƙara printing wani wanda ya zarce shi, shi yasa muka samu lower low a nan ɓangaren. Then in kun lura a nan kuma again mun ƙara printing wani lower low, Saboda price ya ƙara zarce shi misali again. So nan muna da wani zaman sabon lower low ne kenan. So wannan shine actually basic level abin da ya kamata ka yi understanding akan wannan misali market structure din: uptrend, downtrend, then wannan range din consolidation kenan. So shine su wannan su ne abubuwan kawai da ya kamata misali ka sani akan wannan market din a matsayin misali lokacin farko da ka like fara abin nan din market. So na gaya muku wannan, normally dama za a samu akwai abin da ya shafi consolidation. Shi consolidation kawai zai zama na cewa market tana wani abu ne haka. Bari ne ƙoƙarin muku explaining nashi. So zai zama na in aka ce consolidation, market in ta zo ne misali a haka. For instance, normally in live market ba za ka same shi a haka ba, but in theory ana wannan explaining ne saboda ya zama na cewa irin abin zai zo mu kowa da sauki. So wannan normally yadda ake samun shi shine, for instance, mai amfani da maybe leg guda uku ma kawai, it will be better and easy for me to explain it. So in kun lura nan gurin, misali in muka ce za mu ɗauki line haka, okay, let's use something better. Misali mu ce mun ɗauka daga nan gurin. In kun lura, misali price in bai fita sama ya wuce wannan line ɗin ba, nan ma ƙasa misali price bai fito ya wuce wannan gurin ba. So as long as aka samu cewa price ya ci gaba da trading a cikin wannan range ɗin misali ko, so zai zama da cewa still muna a cikin misali sideways kenan, consolidation. So wannan shine misali abin da ake nufi. Ba lalle ne a samu in live market abu ya zo a haka ba, but on sai zama da cewa akwai level na abubuwan da zaka bi, rules rules waɗanda zaka sani su, sai kai identifying cewa lokacin ana consolidation kenan. Duka zan muku explaining nasu a videos na gaba insha Allah. So wannan shine misali sideways misali market kenan. Wannan shine abin da nake so dama ku sani a wannan video. So with all this information, ina da tabbacin ka samu good understanding akan abin da ake nufi da basic market structure. Normally yanzu ka san meye uptrend, ka san downtrend, ka san kuma consolidation, wato kamar ranging market. So normally idan da akwai wani question da kake bukatan ka tambaya, kai dropping comment a wannan video, insha Allah zan ƙoƙari na ga cewa na amsa wannan. Then idan akwai wani video da kake bukatan ka ga nayi, shi ma za ka iya dropping misali comment a wannan video, zan duba na ga idan yana daga cikin list ɗin abubuwan da zan yi, zan ƙoƙari na yi wannan video ɗin. Da wannan nake cewa kuma zan gan ku a video na gaba. Yos Abtech.